Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 124. A wannan karan za mu tattauna game da mummunar asarar da Amerika da Ingila suka tafka a yau ɗin nan sakamakon mummunan hare-haren da dakarun Houthi suka kai akan jiragen su.
Gabanin mu fara kallon wannan shiri, ga faɗakarwa game da gidauniyar mu ta marayu. A yau ne muka rabo kamar da muka alƙawarta muku cewa za mu yi rabo ga iyaye maza waɗanda suke marasa ƙarfi, waɗanda muka rerayo mafi yawansu tsofaffi ne da sauran magidanta waɗanda suka gajiya, inda muka raba musu abinci, muka haɗa musu da 'yan kuɗaɗe na cefane. Wannan rabo ya wakana a daidai lokacin da muka lissafa abin da muka kashe na kuɗaɗe a baya da abin da muka kashe a yanzu, kuɗin da sun haura kimanin naira miliyan 1. Lissafin da muka yi, an kashe sama da, daga dai fara wannan gidauniya a watan Ramadana zuwa yanzu, an kashe sama da miliyan 1, kuma an kashe kusan miliyan 1 da dubu 100 da 'yan ɗoriya. Kuma kuna ganin dai yadda ake ta gabatar muku da abin da ya samu na wato bidiyoyi, domin ku akwai waɗanda ba mu samu damar ɗaukar bidiyoyinsu ba, musamman waɗanda suke a nesa da mu, muka samu labarin su muka ya kamata mu tallafa musu. Wasu mukan ce a ɗauki bidiyo a turo mana, kamar da a yanzu haka akwai wasu a 'yan bidiyoyi da aka tuturo na wasu da muka ɗauka. Ala iyalin an yi wannan rabo inda kamar da kuke gani, sai dai mun sa hoton yayi duhu saboda kiyaye mutuncin su waɗannan dattijai, kamar da tuntuni mutane suke ta ba da shawara a daina nuna fuska.
Wannan abu da kuka gani, wallahi mu kunya ma kunya ku muke da dukan ku, daga iyayenmu sai yayyenmu, waɗanda in son samun mu ne ba za mu ce ku zo nan ba. Kwankwasa ma ƙofa za mu yi yadda ba buhun shinkafa mu ɗauko ta 50,000 mu ce eh mana gashi, to mu samu yadda muke so. Da haka wannan tallafi ne da wasu bayan Allah suka ba da, mu ma ba mu ba ne, ga mu nan duka mu nan wakilai ne aka ba mu, aka ce mu zo mu raba mu. To iya abin da ya samu kenan, an wa mata zango na ɗaya, na biyu, na uku. Akwai can da aka yi na huɗu, to wannan ina ji shine zango na biyar. A waccan shekarar, saboda abin ya zo mana a wani yanayi na tsadar rayuwa, wallahi.
Haka muka gudanar da wannan rabo kamar da kuke gani, waɗannan dattijai suna karɓar shinkafa ne tare da tallafin kuɗin cefane. Duka wannan daga cikin gidauniyar mu ta Alfurqan Huda TV, cikin abin da kuke saka tallafi domin ciyar da waɗannan bayan Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ba ku lada. Dama jihadi, akwai jihadi na gangar jiki, akwai jihadi na dukiya, akwai jihadi na ainihin ilimi. Ba shakka wannan jihadi ne na dukiya kuke yi domin siyarwa da Allah subhanahu wataala dukiyar ku domin ya ba ku aljanna. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yana karɓa kuma yana shimfiɗawa. Da mutane sun san alkhairin da ke cikin ciyarwa, da yanda Allah ke haɓaka arzikin su ta dalilin ciyarwa, da yanda Allah yake kiyaye dukiyoyinsu, yake raba su su da zai su da tsautsayi, to da mutum ba zai taɓa samun wani kuɗi ba face ya cire wani abu da zai ciyar da miskinai. Kamar da kuke gani yan uwa, waɗannan bayan Allah dukansu miskinai ne, maraunata waɗanda suke gajiyayyu. Mun isar da wannan amana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara taimaka mana wajen sauke nauyin kowace amana da za ta iya shigowa hannunmu zuwa ga waɗannan bayan Allah. Ga waɗanda suke da sha'awar ci gaba da tallafa domin rabo a cikin watan Ramadana ga marayu da gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi, suna iya saka tallafin su kai tsaye a cikin asusunmu guda biyu. Asusu na farko, asusunmu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 24 12, kamar da kuke gani a rubuce yana wucewa. Sai asusunmu na biyu shine Jaiz Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobin su ne 000 43 23 691. Lambar da za ku iya samu a manhajar WhatsApp 09064095046. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ambaci gidan aljanna da yanda yake da ƙarau da ƙyali, ta yanda daga ciki ana hango na waje, daga waje ana hango na ciki, saboda ƙyalin wannan gida na aljanna. Annabi aka tambaye shi aka ce, liman ya Rasulullah, na waye wannan gida? Manzon Allah ya ce, liman alanal kalama wa at'ama at'ama wa salla bil laili wan nas niyam. Ga wanda yake faɗin alkhairi ga mutane, yake tausasa harshe, da wanda yake ciyar da abinci, da wanda yake sallah da daddare alhalin mutane suna bacci. Ba shakka ina fata Allah ya baku aljanna sakamakon ciyar da waɗannan bayan Allah. Ba ƙaramin farin ciki nake ba, ɗaruruwan mutane sun karɓi tallafi ƙarƙashin wannan gidauniya na abinci da kuɗaɗe, wasu ma tallafi suka samu na magani. Don haka muna kwaɗaitar da ku akan ci gaba da tallafa, domin kuwa har yanzu Marayu da gajiyayyun mutane na ci gaba da yin turuwa domin karɓar wannan tallafi. Allah Ubangiji ya sa da mu da ku mu tarayya a cikin ladan, ya sa mu a cikin waɗanda suke ciyar da miskinai, suke taimakon marayu. Allah ya sa mu dace. Bari yanzu kuma kai tsaye mu koma cikin shirinmu game da hare-haren da dakarun Yaman suka kai akan jiragen Amurka, wanda wannan hari ne mai muni wanda ya ratsa da jirage har guda huɗu tare da kai hari akan sansanoni na Isra'ila, wanda dakarun Yaman suka ce sun yi ne domin ɗaukar fansa game da kisan gillar da ake wa Falasɗina, wanda Amurka da Ingila suke marawa Isra'ila ba suke ma taimakarta take yin kisan ƙare dangi, kisan kiyashi akan al'ummar da ba su ji ba ba su gani, waɗanda mafi yawan su maza ne, mata ne da ƙananan yara.
A cewar Amid Yahaya Sariya, a yau ɗin nan sun ci nasarar kai hare-hare ɗaiɗai har guda huɗu akan jiragen ruwa na Amurka da Ingila, inda suka kai wato farmaki akan wani jirgin ruwa na Amerika wanda yake shawagi a cikin tekun Adan, da kuma wani jirgin ruwan Amerika wanda yake shawagi a cikin tekun Bahar Maliya. Haka zalika wani jirgi na ruwa na ainihin wato Ingila shi ma dai a cikin tekun Bahar Maliya sun ci nasarar halaka tarwatsa wannan jirgi har ba masa wato rokoki. Haka zalika sun kai hari akan wani jirgi wanda yake makare da kayayyaki zuwa ga wato tashar jiragen ruwa na Isra'ila cikin wato ƙasashen da suka mamaye na Falastinu. A cewarsa kuma ma dai jirage marasa matuƙa sun yi nasu aikin, kamar da waɗancan har-hare ya ce sun kai ne da makamai na rokokin ballistic. To haka zalika jirage marasa matuƙan su, wato masu kula da jirage marasa matuƙa, sojojin su waɗanda suke kula da sashen jirage marasa matuƙa sun kai hari akan wato wasu jiragen ruwa na yaƙi na Amerika guda biyu. Kenan an sun kai hari a jiragen Amurka guda uku kenan, jiragen Amurka uku banda wancan da ke cikin tekun Adan, a guda huɗu, wancan a cikin tekun Adan ɗin a cikin tekun Bahar Maliya, guda biyun nan kuma sun ce jiragen yaƙi ne na Amerika, wanda dama idan jiragen ruwa za su yi tafiya galibi waɗannan jiragen ruwa su suke musu rakiya, jiragen yaƙi ne masu matuƙar tsada. Sun ce sun kai farmaki akan guda biyu daga cikinsu. Haka zalika sun ce sun kai farmaki akan yankin Umar Rashrash akan wasu sansanoni na sojojin Isra'ila. A ƙarshe Yahaya Amit ɗin ya cike da cewa za su ci gaba da kai hari akan wato dukkan wasu jiragen ruwa da suke kai komo na Amerika ne ko na Ingila zuwa ga Isra'ila. Sun yi haka ne domin taimakar al'ummar Falastinawa. A cewar su wannan har-hare da suka kai kyauta ce suka ba da ga dakaru mayaka na al'ummar Falastinawa. Waɗannan har-haren na wato dakarun Yaman sun zo a daidai lokacin da wato Amurka ta ɗau zafi, Ingila ta ɗau zafi na cewa za su ga bayan dakarun Houthi ko kuma za su ga bayan ta'addancin su a cikin tekun Bahar Maliya da tekun wato a tekun Indiya da sauransu, wuraren da suke kai farmaki. Kamar yadda a cewar Houthi sun yi dukkan ƙoƙarin su, suna ƙoƙarin su wajen ganin ba su kai farmaki akan sauran jirage waɗanda ba su shafi waɗancan ƙasashe ba, inda daga baya ma suka sanar da cewa sun cimma matsaya ba za su kai farmaki akan dukkan wani jirgi na Rasha ko na China, domin waɗannan ƙasashe ba sa cikin ƙasashen da ke ba da gudunmawa ga Isra'ila domin yaƙar al'ummar Falasɗinawa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan abubuwa ne da za a iya lissafa su a cikin nasarori waɗanda Falasɗinawa ke samu da taimakon waɗannan mutane na Yaman. Allah muke roƙo da ya taimaki masu gaskiya ya karya mabiya ƙarya. Haka zalika idan muka dubi waɗannan har-hare za mu ga suna tasiri sosai ga Amerika da Ingila, don suna taɓa tattalin arzikinsu kuma suna gurgunta tallafin da suke ba wato Isra'ila, kasancewar mafi yawan waɗannan jirage ana zargin sa ɗauke ne makare da makamai waɗanda za su kai domin yaƙar wato ko al'ummar Falasɗinu. Wannan shi ma wani babban rauni ne ga ita Isra'ila, makaraya ce ba ƙarama ba. Haka zalika abin da ya faru a 'yan kwanakin nan wanda da mun gabatar da shiri kan haka na wato ƙudurin da ita kanta Amurka ta kai a Majalisar Ɗinkin Duniya na yiwuwar a tsagaita wuta, duk da yake Amurka tana da nata manufar cewa wai a yi musayar fursunoni zuwa wani wucin gadi yaƙi zai iya ci gaba. A taƙaice Amurka ba ta goyi bayan Isra'ila ta tsagaita wuta dindindin ba, wanda ita kuma Hamas tana neman Isra'ila ta tsagaita dindindin ɗin wato gaba ɗaya. To duk da haka fa hakan ya zama bulaliya ga Isra'ila, musamman bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya da kanta ta yanke hukuncin umarni da a tsagaita wuta nan take. Sai dai Isra'ilan ta yi watsi da wato ko wannan kira da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, don kuwa Netanyahu ya ce yana kan bakansa musamman wajen kutsawa cikin birnin Rafa. Abin tambaya nan shine, shi Majalisar Ɗinkin Duniya za ta tilastawa Isra'ila ko za ta hukunta Isra'ila idan Isra'ila ɗin ta yi watsi da wannan umarni da ta ba da, bayan watsi da ta yi da wato umarnin da kotun duniya ta bata na ta tsagaita wuta? To duk kuma dai menene yan uwa, kowa riga ya san cewa su wa suke ɗaure a Isra'ila gindi. Da a ce wani ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta hukunci a kansa ko kotun duniya ya watsi da wannan umarni, ba maki da tana ɗaura tutocin yaƙi a yaƙi. Amma da ke su ‘'yan lele ne, kun da abin ke ta kai komo. Da wannan ne wasu ke ganin akwai drama da maƙarƙashiya a cikin abin. To amma duk da haka alamu sun nuna dai wannan yaƙi ya taho ƙarshe da yiwuwar za a tsagaita wuta, domin mafi yawan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya Sun cimma matsaya akan umartar Isra'ila da ta tsagaita wuta. Wataƙila har-haren da Husi suke kaiwa akan jiragen Amerika da Ingila sun isa su sa Amerika ɗin ta sa jami'anta su karkata ga wannan ra'ayi na tsagaita wuta ɗin. Haka zalika ta yiwuwa nasarorin da dakarun Al-Qassam ke ci gaba da samu a Gaza suna iya sawa abun ya juya ya zo da haka. Amma dai ko ma menene, addu'a al'ummar Gaza suke buƙata, Allah ya ba su mafita daga cikin wannan musiba.
Wannan daga Nijar ne ma kenan. Tambaya akan hoto matsala ce khilafiyya. Magana akan bidiyo matsala ne khilafiyya. Zane da hannu na abu mai rai ko ma bayan fulawa matsala ce khilafiyya. A ala ayi halin, in na ce khilafiyya ina nufin magabatanmu sun ƙara wa juna ilimi a kai, ko kuma malamai 'yan zamani sun ƙara wa juna ilimi a kai. Bari na ba da kaɗan daga cikin hujjojin waɗanda suke ga haramun ne da wanda suke iya ga halal ne. Kowa yana iya yi wa kansa hukunci. Kuma zan yi a taƙaice saboda yanayi na lokaci. Daga cikin malaman da suke iya ga haramcin bidiyo da audio, a bidiyo da kuma hoto da ke tsaye, wani lokaci kuma wasu daga cikin su yi tawakkufi akan wani ɓangare, wani ɓangare kuma su haramtar da shi. Akwai irin Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni mai tafsiri, akwai irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah cikin Adabuz Zifaf nasa a shafi na 38. Akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai a cikin jerin fatawoyinsa na Nurun Alad Darb, musamman a volume na 3 yayi maganganu da yawa akan foto, amma wannan tambayar na da alaka kamar da shafi na 110 zuwa 111. Waɗannan su sun tafi ne da makamantansu akan cewa na farko sassaka abu da ice a yi mutum haramun ne, wanda kusan jumhur gaba ɗaya ma kusan akan haka suka tafi in ba dole ya kama ba. Na biyu, bidiyo da ake ɗauka kamar irin wannan da ake recording, a cikinsu akwai wanda suke ga shi ma haramun ne, za mu yi magana a kai. Da ɗaukan hoto da suke ga haramun ne, ba sa halattarwa sai a babin larura, kamar ya zama ko wani passport ne na tafiya da mutum zai na fita ƙasar waje, ko admission zai applying a jami'a, ko driver's license, ko wani resident permit da ake ba wa mutum a wata ƙasa. Irin waɗannan ababen sai suka toge su. A ɓangare na bidiyo, a wani lokaci Bin Baz rahimahullah kan ce a bashi shi yafi, amma akwai ɗaya daga cikin fatawarsa da ya tawakkufi. Amma idan muka duba wannan volume na 3 shafi na 110 zuwa 11 za mu ga maganganu a kai. Babban dalilin da suka riƙe su na halattarwa shine sun dogara da hadisai da dama da suka zo a Bukhari da Muslim, musamman a cikin Sahihu Muslim idan muka duba daga hadisi na 2108 zuwa na 2109 zuwa na 2110 da 211. Waɗannan hadisai ɗin kaman guda huɗu zuwa abin da ya haura haka, mafi kankanta huɗu, da suke bayani akan Allah ya tsine wa masu taswiri, ko kuma waɗanda suke taswiri za a ce ku hura wa abin da kuka halitta ba za su iya hura musu rai ba, ko kuma wanda suke tafiya suke halitta halitta irin ta Allah in sun isa su yi kaza da kaza. Irin waɗannan hadisai da ke kawo narkon azaba su sai suka tafi akan cewa ai taswiri na hoto da ake iya ɗauka da kamera ƙyad ya shiga ciki, bidiyo ya shiga ciki. Waɗanda suka yi wannan fatawa ɗin, zamani wani lokaci yakan ƙara wa malamai fahimta na technology. Akwai lokacin da malamai a duniya sun yi fatawan hatta satellite station a gida haramun ne. Lokacin muna matasa, amma tun a lokacin har ga Allah karatunmu bai kai mu musu musu ba, mun yi shiru. Amma mun tabbatar zamani zai iya canjawa da wannan fatawa, ko da mutum bai janye ta ba za ta zama fatawa ce da ta yi expiring ita da kanta. Yau akwai stations da ake koyan addini, akwai wanda ake awa 24 ana karantar da Qur'ani. In ka haramtar da satellite station, ka haramta wani wannan. Ana sallan haramin Makka da Madina, kana iya gani a satellite. Ana iya yin sallah a Jami'ul Azhar, kana iya ganin ta a satellite ana yi, kana iya ganin ta a social media ana yi live. Kana iya jin fatawi a cikin Alhuda, kana iya bin TV irin su Ikira'a, kana iya bin irin su Peace TV ka koyi addini. A Najeriya muna da su da dama, ga irin su Sunna TV, ga irin su Wisal, ga irin su Africa TV, ga irin su Manara, ga irin su Irshad da dama. Wasu suna zaune a gida, ta nan suke koyan addini. Idan ka haramtar da wannan, wace hanya suke da shi?
So kaga waɗannan irin fatoyi na kwata na haramtar da satellite, za ka ga a yanzu ba a cika maimaita su ba. Don me? Don zamani yakan canja tunanin mutane, musamman abin da ake ɗaukowa ba nassi ne kai tsaye magana ba, ana ɗauko nassi ne a yi ijtihadi a ɗora akan wata matsala. To irin waɗannan al'amura iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye su. Waɗanda suke da fahimtar halasci na kaman ɗaukan hoto ko bidiyo, su ma akwai su. A ciki daga ciki akwai kaman Sheikh Muhammad Ali Sayis, akwai Sheikh Muhammad Al-Mu'iti, akwai Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahumullah. Irin waɗannan manyan malamai da wasu makamantansu kuma suna da fahimtan ana iya haramtar da wanda aka ko sassaka hoton mutum ya zama gunki. Amma abin da aka ɗauka da kamera na foto, ko a ce photography ko videography ko na video, suna ga wannan bai shiga cikin hadisan da ake magana ba. Na farko dalilinsu shine cewa a wancan zamanin babu irin na'urar kamera ɗin. Abin da aka sani a zamanin da shari'a take magana kai su ne masu sassaƙa gumaka suna kwaikwayon mutane. Dalilinsu na biyu shine ba ka iya aiki da kalmar taswiri sai dai in ya zama kana iya determining na form of the creation. Sai kana iya tsara. Yanzu misali, wanda zai sassaka ko zai zana da fenti yana iya yin arama da hannu uku ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yi da huɗu ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yin arama dogo ko gajere ko ba zai iya yi ba? Duk waɗannan zai iya yi. Zai iya yin sa hatta da ido hudun yana sassaƙawa. Amma mai ɗaukan hoto kawai ya yi ƙyat, zai iya yin ka da hannu huɗu ko da ƙafa huɗu ko da ido huɗu haka kawai dan ya danna ba zai ba. Sai suka ce asalin taswiri sai ga mutumin da yake iya fitar da form na creation, yake fitar da shaklin, ya ce bari kan yayi tsawo, wuya yayi kaza, bari na mar hannu uku ko huɗu, bari na yi shi mummuna ko kyakkyawa. Amma suka ce mai aiki da kamera yayi video ko audio, abin da Allah ya halitta ne kawai yake ɗaukansa, ba wai wani abu yayi ba, bai canja halitta ta Allah ba, a'a, kuma bai kwaikwaya ba, abin da Allah yayi ne kawai ɗauki hotonsa. Sai suka ce a nan bai zama taswiri. Sai suka ba da misali kamar da ayoyi biyu a ƙur'ani na cewa duk inda Allah ya kira taswiri sai kaga akwai alaman an fitar da yanayin halitta ake kiran abu taswiri. Kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi yake halitta ku a mahaifa yadda ya so. Kaga sai suka ce in baka iya determining form of the creation, ba zai zama ya zama taswiri ba, don kaifa ya sha kamar yadda yake a nan Ali Imrana aya ta 6, ko kuma wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihi masir, zai zama Tagabun kenan, aya ta 3 kenan. Kaga sai ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Kaga kenan sanda Allah ya kyautata halitta din. A nan wurin sai suka ce dukkan mutumin da ya zama abin da ya yi baya iya canja halitta, kawai abin da Allah ya ne kawai aka ɗauki surar, bai zama an yi taswiri ba. Asalin taswiri sai ya zo da determining na form of the creation. Amma sai suka ce in ba buƙata mutum ya bari, in yana da buƙata ya yi. Babbar inda matsala take ciki da wani lokaci ake samun rudani shine wasu daga cikin almajirai sai a halatar da bidiyo kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsala take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka, komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi babin su duk kaɗai ne. In ka ɗauki fatawan halasci duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In ka yi ƙyat, image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat, image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography. Da aka yi sai zama in kana video ka danna, a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne.
A video. So image ɗin hoton ne aka yi shi da yawa, sai zama yana manne da juna, continuation, sai zama yana nuna motsin mutum. So kenan ya mafi yawa abinda mai hoto zai maka ƙyat ɗaya a sakan ɗaya ɗauki hoto ɗaya, mai video camera in yayi sakan 1 zuwa 2 ya maka guda 24. Sannan na biyu, stages na hoto da ake yi, yawanci akwai kaman composition, akwai framing, akwai lightning, sannan kuma akwai coloring. Waɗannan su ne irin stages na hoto. So dukkaninsu akwai a camera na video. In addition to wannan ma, video camera na da animation, tana da motion, tana da realization wanda ba a samu a photography. Kaga ita advancement ne ma na hoton, wanda in hatsarin ne za a jingina, to na video din ma yafi. Amma har ga Allah, ni abin da na fi zaɓa wa kaina shine da video da hoto duka dan an ɗauka da buƙata ba haramun ba ne. Wannan shine abin da na fi nutsuwa da shi. In za a ɗauka ba haramun ba ne, inda buƙata sai a, in ba buƙata sai a bari. Yawwa, wanda kuma ya zo ya ce shi haramun ne, duka biyu ya haramtar, ba zai ba, kuma ba da matsala da shi, saboda ni da shi kuwa Allah ya wajabta masa ne ya bauta masa gwargwadon yadda ya fahimta na addini. Abin da na sani da shi zan ba da hujja gaba ga Allah. Ba zan je filin kiyama ya kira ni na zo na kare shi ba. Shi ma abin da ya fahimta da shi zai ba da hujja. Ba zai kira ni ba, zan kira shi ya kare ni ba. So kowa yakan bauta wa Allah da abin da ya fahimta ne. Fahimtar Isa Ali Ibrahim Pantami shine cewa dukkanin su halal ne inda buƙata. Babu wani damuwa a ciki. Buƙatar ba sai passport ba, kuma bai zama taswiri a fahimta ta, don baya determining form na creation. Shi yasa kake ga in an zo za a ɗauki hoton da ni bana cewa a'a, sai in ɗan gyara, sai in ce bismillah. Na san da dama cikin 'yan uwanmu da muke karantarwa, Allah ya musu albarka, akwai wanda sun ɗauki zafin haramcin shekara 25, 30, amma duka yawanci da dama sun dawo saboda sun fahimta. Ɗaya ma da kansa ya taɓa samu na lafiya, ya ce da tuna time da na ɗauki zafi sai kake ce mini lokaci zai sa ka canja fata. Wannan na gaya masa, shi da kansa ya zo yake tunatar da ni, kuma babban mai karantar da addini ne, masanin shari'ar musulunci ne sosai da muke ji da shi a ƙasar. Allah ya yi wa iliminsa albarka da kuma iliminmu gaba ɗaya. So da haka ni ba ni da fahimta, amma wanda yake da fahimta ba ni da matsala da shi. In an zo za a yi, shi sai ya gudu, mu sai mu tsaya a yi. Insha Allah mu ba ma guduwa. In za a yi bidiyo za mu tsaya, in za a yi hoto duka babu damuwa insha Allah ta'ala. Allah shi sa mu wanye lafiya.